يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون. بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخاتم أنبيائه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Yau ranar Asabar 14 ga watan shida, shekara ta 1444 hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya yi daidai da 7 ga watan ɗaya shekara ta 2023. Ga munan garin birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbin, Najeriya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Malamai sun gabata sun yi mana wa'azi, kuma ga malamanmu tahe, shugabanninmu wanda za su faɗakar da mu, su saita mu ga abin da yake shine mafi dacewa ga duniyanmu da lafiranmu. To Allah shi ba mu nasara. To da yake dama kamar yadda aka gaya muku haka ne, an ce in zo mu gaisa. Da zaune ne, ai magana sai gari ya waye, da zaune ne sai in yi awa 6. Kun san a take na na dama ƙalla wa dalla. To, amma shekaru tsayuwar ba ta iya ɗauka haka nan. Alhamdulillahi, an faɗaka wadda zan muna musamman idan mai ilimi ya miƙe yana cewa babu siyasa cikin addini, to sai in ce mai ilimi ne kuwa ya tsaya ya karanci addinin? Don ni a fahimta ta, wato masu raba siyasa da addini ɗayan biyu, ko dai jahili wanda shi bai karanta ba, ko kuma shaiɗani wanda yana son ya kai ga wani guri nashi ko ya faɗi abin da yake son faɗi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala tun kamin ya halicci kakanmu Adamu, siyasa ya ambaci zai kawo shi duniya don gudanar da siyasa. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Abin da nake so ku fahimta na cewa wannan aya maganar siyasa take nufi. Don kalma khalifa, shugaban ƙasa za a kira shi khalifa ko a kira shi ra'isul daula. To ba ma wannan larabcin da ni karanta ba. Ka sami tafsirin Ƙurɗubi wanda aƙalla ka bashi wajen shekara 600. Alƙashin wannan aya ya kawo sharaɗi 11, sharuɗan zama ɗan takarar shugaban ƙasa. Sharaɗi 11. Kuma Fauzana a kitabu da'awa ya ce sharuɗan zama ɗan takarar shugaban ƙasa shine sharuɗan ɗan majalisa. Ashe kaga cewa ma ba ambatun kame Allah ya halicci Adam ya gaya ma mala'iku, zan halitta mutum in kai shi duniya don gudanar da khalifanci, jagoranci al'umma. Jagorancin nan shi ya tattara komai. Shin za a ce addinin ka ya koya ma yadda aka kashi da fitsari? Addinin ka ya koya maka yadda aka hace majina? Addinin ka ya koya ma yadda aka tafiya? Addinin ka ya koya ma cin abinci? Addinin ka ya koya ma yin jima'i? Amma addinin ka bai da magana, bai da ta cewa ga abin da ya shahi musulunci, a abin nan siyasa. Alhali aqidar siyasa daban, shugabanci daban, addini daban, kahirci ne tsagaron shi ba. Da ama lillahi lillahi wa ma li Kaisar li Kaisar. A ban ma Allah kaya ne shine azumi da su sallah. Abin da ya shahi ko harkokin gwamnati a duniya, to a ban ma gwamnati. Wannan ka'ida ce ta Turawa tuntuni. Wani abun da yaka hangowa kalmar demokuraɗiyya ce ga ta Amerika aka aiki da ita. Asalin abin za ka hango daga musulunci ne. Shi Bature ya ɗauka ya sa ƙa'idoji ne da ya kaso don ya yi gwada da addini. Ko kuma ana son ku hango a hankali, kuna gyara wannan, kuna gyara wannan har ta koma yadda take. Ba wai ku ban mashi aikin da tuni Allah ya ɗora ku ba. Da yake bayani ne nake a taƙaice, je ka diba tarihin khulafa. Sayyidina Abubakar an zaɓe shi shugabanci da salon siyasar da aka ce mu tunke. Wato, a wannan salon siyasa aka zaɓe shi a Saƙifatu Bani Sa'ida, a yayin da kuma jam'iyyu ne muhajirai Sun tsaye da Sayyidina Umar da Abu Ubaida, wanda su Abubakar ya tsayar, Sayyidina Abubakar bi Allah yadda da su. Su ko mutanen Madina sun tsaida Sa'ad ibn Ubada. Amma da ƙarshe Allah ya sa Sayyidina Abubakar ne za a zaɓa bisa ga wasu isharori na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai halifancin Sayyidina Umar, an zaɓe shi akan salon siyasar da aka ce ma wulayatul ahadi. Shugaban gwamnati mai ci ya jagoranci ra'ayoyin jama'a da basira da faɗakarwa don a tabbatar da wanda zai gadi wannan gwamnati. Ta wannan salo Sayyidina Abubakar ya yi shawara da duk manyan sahabbai, wa ya fi dacewa, aka yi ittifaki Umar. Aka rubuta takarda, sauran talakawa aka karanta suka amince. Saboda haka da rasuwar Sayyidina Abubakar, Umar ya jagoranci jana'aza a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kuma wannan salo shine mutanen Saudiya ka bi har yanzu, a ce ga mai jiran gado. Daɗa suna shawartar sauran al'umma yadda Sayyidina Abubakar ya yi ba su yi, amma dai wannan salon ne. An zaɓi Sayyidina Usmanu akan salon siyasar da aka ce mashura, wanda Sayyidina Umar ya naɗa 'yan takara wajen su shidda, ya ce bayan ya rasu ka a wuce kwana 3 sai an hidda ɗaya daga cikinsu ya zan shi ne shugaban ƙasa. Da lokaci ne da nika iya tsayuwa, za ku je yadda ainihin a wannan kwamitin shura aka hiddo shugaban hukumar zaɓe a musulunci na farko mai zaman kanshi, shine Abdurrahmanu Ma'aufi. Ku je da aka yi kamfe na wancan lokaci da ƙuri'a ta wancan lokaci ya ta gudana har Sayyidina Usmanu ya zama shugaban ƙasa. Kuma da shi da wa takara ta kai, da shi da Sayyidina Ali. Idan in ya zama Usmanu na Affana da Sayyidina Ali, wanda kowane su ɗan aljanna ne, kowane su suruki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali ma da mahaifin shi da na manzon Allah wa da ƙane ne. Amma ana zagayawa ana neman ƙuri'u na fahimtar wa ya fi ƙuri'u da yawa, wanda ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa tsakanin su su biyu. To ashe bare za a yi wata siyasa tsakanin wasu mutane? In ya zan tsakanin Aliyu da Usmanu ana neman wa ya fi cancanta, to bare wani. Sayyidina Ali ma duk da cewa 'yan ta'adda suka yi ma Usmanu ibn Affan ku suka kashe shi bayan sun zagaye gidan shi kwanuka yana karatun Qur'ani, amma ko ba su iya riƙe gwamnati. Suka yi ta yawo wa zai karɓa, da suka zo wajen Sayyidina Ali ya ce ba zai karɓa ba, sai da 'yan majalisar dattawa suka yadda ya karɓa. Kaga sai da abun ya koma siyasa. Su waye 'yan majalisar dattawa a lokacin? Waɗanda suka halarci yaƙin Badar, waɗanda na rage raye, duk sai da suka ba shi umarni sun yadda ya karɓa. Kaga sai da abun ya koma zauren majalisa, ya koma siyasa sannan ya karɓa. To wai shin kai in ka ce babu addini cikin siyasa, to ina wai fahimta ka take ga addini? Wannan ba ina son yi doguwar magana ba, kuma ina son duk abin da za ku yi na siyasa ku kalli menene zai ƙara ɗaga martaban musuluncin. Ba wai yi maku titi na jirgin sama, na jirgin ƙasa ko na mota ba. Sai an saita addini sannan sai a kalli me zai biyo baya. Ni dai yanzu matsayina na Habibu musuluncin nake kallo, ba ruwana da wanda ke takara tsakanin tutar, amma musuluncin nake kallo. Allah ya sa mu gane. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh Habib.